Assalamu alaikum wa rahmatullah. Maraba da zuwa tashar Dan Musa Tech. A tashar nan na saba kawo muku abubuwan da suka shafi kimiyya da fasaha. A yau na zo muku da wani sabon bayani akan wani ɓangare na intanet da suke cutar mutane.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo.
Su ɓata maka lokacinka, su cinye maka datarka, kai exhausting ɗin energy ɗinka, a ƙarshe kuma su maka ƙaryar za ka samu kuɗi wanda ko fucika ba za ka samu a cikinsa ba. Wannan fejin da kuke ganin sa, na kai kusan kwana 25 ina aiki a kansa, amma har zuwa yau babu abin da muka samu a cikinsa, kuma ƙarya suke. Mutanen nan maƙaryata ne. Idan ka san kana shiga wannan fejin ma dan wai ka samu kuɗi, wallahi ba abin da za ka samu. Sun sa mana sati 2 wanda zai kama kwana 24. Muka kwana 24 muna jiran su za su sauke mana kuɗi kimanin dala 500. Wallahi banda ƙarya ba abin da suka yi mana. Sun ɓata mana lokaci, sun cinye mana data, sun sa mutane sun mana referral. An ce idan ka gayyaci mutum 30 a ƙarƙashin wannan fejin, a ƙarƙashin ka za ka samu kwatankwacin naira 100,000 a kuɗin Najeriya. To mun tara mutum 30 ɗin nan, mun tara adadin kuɗin da ake nema, amma a ƙarshe ba mu samu komai ba. Ina ba ku shawara da ku yi haƙuri ku daina bibiyar wannan fejin saboda maƙaryata ne, ba abin da za ka samu a gurinsu. Assalamu alaikum.